Alright guys, barkanmu da dawowa a wannan series namu na technical analysis. Na wannan bidiyon zan nuna mana yanda na yi na ɗauki wannan trade da kuke gani a cikin screen. Now mutane da yawa idan ka bar su da wannan chart yanzu, mutane da yawa ba za su san inda za su shiga trade ɗin ba, ko waninsu ba za su ga opportunities da yake nan ba. Za su same shi me very difficult don su nema me opportunity a nan. Waɗansu kawai za su yi considering wannan as shi ne kaɗai opportunity da yake nan wanda za su iya trading, wannan order block ɗin. Now but apart from this, sabida maybe za su yi considering wannan change of character na nan, right? Za su yi considering change of character na nan. Now apart from this, abin da nake so mu gane a nan shi ne akwai opportunity a nan, akwai opportunity a nan. Now kamar yadda nake faɗa kullum, idan ka zo yin technical analysis, in ka buɗe chart ɗinka, farko ka iya gane me market structure. Yanzu wannan 15 minutes time frame ne, right? Wannan 15 minutes time frame. So abin da ya kamata ka yi as a trader, farko me na ce? Ka gane market structure, right? Idan kai scalper ne, ba sai ka tafi da nisa sosai ba. You understand? In kai scalper ne, ba sai ka tafi sosai ba, za ka samu trade ɗinka. Now let's start analyzing this market. Let's start analyzing this market. Now muna da wannan swing high a nan, bari mu yi marking ɗin shi. Muna da wannan swing high, ko ba haka ba? Sannan muna da wannan swing low, ko ba haka ba ne? To shi ne recent swing high and lows ɗinmu ba, wanda mun sani a nan market ta yi me? Ta yi break of structure a nan, da ta yi break of structure a nan, break of structure, let's identify, bari mu sa a nan. So wannan wani opportunity ne, farkon opportunity da kowa zai na gani a nan, right? Kowa zai na neman wannan. Sai muka samu wannan change of character, wannan change of character na nan. So we can see cewa muna da wani change of character a nan. So za mu nema wannan order block ɗinmu a nan, right? Wani za su nema order block nasu a nan, wannan order block ne, which is very good don because ga me, ga let me pick this one, ga liquidity da kuma fair value gap. Gaba ɗaya abin da muke buƙata dai a wannan setup ɗin an samu. Muna da wannan liquidity a nan in form of wato ainihin double bottom ko equal low, sannan muna da wannan liquidity, right? Muna da wannan fair value gap, kowa yana gani a nan. So sorry, it's not fair inducement, fair value gap. So mun gani ba? Now this is it, wannan BTC USD ne, 15 minutes time frame. So a lot of people shine abin da za su yi targeting, which is very correct idan ka yi haka. But wannan setup ɗin, wannan setup likely zai iya failing ɗinka. Me yasa? Sabida ba mu duba higher time frame ba. Mun gane me nake nufi? Ba mu duba higher time frame ba. So initially higher time frame kuma mun sani cewa, ina so ku san cewa BTC is bearish, ko ba haka ba ne? So akwai possibility wannan wurin yana reacting ma zone ne kawai, you understand? But then ba za mu ce tunda ba shi muke nema yanzu ba, muna neman wani opportunity ne a nan. Banda wannan muna da wani opportunity, and that is why na ce a kullum idan kana technical analysis dole ne ka san me kake ciki. Now ina opportunity da na gani a nan? Now idan mun lura, mun zo nan, ga wannan opportunity da nake faɗa a nan. Idan mun lura, let me delete this one, ko kuwa za mu iya barin su ma, ba su da problem a nan. Now idan mun lura a cikin wannan namu, a cikin wannan internal structure mu, za mu ga muna da wani break of structure a nan, right? Muna da wannan break of structure. So bari mu gani break of structure, that's number one. Mun ga break of structure. Ga number two, ga kuma muna da wani break of structure, right? Wannan shine last break of structure da market ta yi causing a cikin internal range ɗinmu, a internal structure mu. Now so muna da wayannan break of structure, wannan swing low namu wanda wannan ga swing low namu da ya causing wannan break of structure, ga kuma me second swing low wannan kenan, right? So definitely idan ka zo nan Za ka ga cewa market ɗin ta yi me? Ta yi change of character a nan, mun samu change of character, right? Mun yi video akan waƴannan abubuwan su change of character da break of structure, valid one. So za ka ga cewa mun samu mai change of character ko shift in market direction, right? Mun gani a nan ko? Now sai me kuma za mu nema? Ok, bari mu nema, za mu nema, ok, market ɗin nan akwai fair value gap ne? A'a, akwai wani order block ne last da dai sauransu. So za mu nema ga fair value gap ɗinmu, mun samu fair value gap a nan, right? Da inducement kusa da shi. Now muna da fair value gap, mun yi identifying fair value gap namu. So kuna bi na ko? Ya kamata ku gane wannan tun daga kuma muna da wannan liquidity a nan in form of what? Equal highs, ko ba haka ba ne? Kar mu manta kuma initial trend ɗin muna me? Muna down trend ne, so muna da wannan liquidity, right? The next thing abin da za mu yi shine identifying order block namu, supply zone ɗinmu. Ga shi nan mun yi identifying, right? Mun gani, mun yi identifying order block, supply zone ɗinmu. Kamar yadda kuke gani a screen, this is the exact trade da na ɗauka. Wannan shine exact trade da na ɗauka wanda kuke ganin ya bani wannan profit. So sai me kuma? Sai mu yi placing short position namu paka paka, sai mu yi placing short position, and you can see mun yi targeting nan farko, mun yi smashing take profit ɗinmu a nan. Now you can see clearly cewa this is the simplest setup da mutum zai iya yi. Wato idan kana bi na a wannan channel ɗin, za ka gane cewa me? Za ka gane cewa ka yi asara ne kawai da ka biya mentorship. Za ka gane cewa kawai asara ka yi da ka biya mentorship. Mun ga cewa first take profit an yi hitting. To ni initially ina targeting wannan wurin, ina targeting wannan wurin price ya zo ya yi me? Ya yi hitting wannan take profit a nan kafin ya ci gaba, kafin in nema wani other wannan trade. But for now, na farko na ce ɗauki wannan first take profit ɗina a nan, yanzu ina neman second take profit a nan nawa a nan. So ina jiran shi market ta zo nan. So you can see wannan simple setup ne kuma opportunity ne mai kyau, but then ba kowa ba ne zai gani, right? Mun gani opportunity ne mai kyau. Kamar yadda na gaya muku, ni in zan muku analysis zan zo nan ne akan chart zan koyar da ku, ba wai a zane-zane ba, akan chart, live chart nake yin class ɗina, live chart wanda kowa yana gani. So you can see that cewa na gaya muku dama, normally idan har na yi trade, duk wani trade da na ɗauka, ko loss ne ko profit ne, zan zo nan mu yi analyzing mu gani ya aka yi na ɗauka, so that in ma na yi kuskure waƴansu za su koya a kai, in ma na yi winning waƴansu za su koya a kai. Kamar yadda na gaya maka, idan kana bi na a wannan channel, you don't need to pay for any mentorship. Duk abin da kake buƙata za ka samu a nan, because some of the things, abubuwan da nake faɗa a nan ma wani mentor ku ba zai gaya muku ba, you understand? The only thing that you need to do, kar ku manta ka yi subscribing, saboda duk lokacin da na yi dropping video kai ne ya zama farko za ka fara gani. Sai mun haɗu a video na gaba.